Ki bar gidan nan.
Ka tashi mana, ina so za mu yi magana ne, dan Allah ka tashi.
Yanzu dai ina abinci na?
Ban yi abinci ba, baƙo ne ɗan makarantar mu, tun ɗazu na ta hira har yanzu ya tafi, kana ta baccin ka.
Saboda ɗan bokon ku ya zo shine ba za ki min abinci ba?
Dan Allah ka yi haƙuri, ina so ka min kishiya.
Ban gane na miki kishiya ba. Saboda me zan miki kishiya?
Ina so ka min kishiya ne saboda ina shiga haƙƙinka. Kullum ina makaranta, in na dawo ma a gida karatu nake yi. Ba na samun damar ma girki. Amma ka ga yanzu idan ka ƙara aure za ka samu wanda za ta dinga kula da kai.
Gaskiya ni ba zan ƙara aure ba. Alƙawari na yi wa kaina, ni mijin mace ɗaya ne.
To insha Allahu zan baka mamaki, ina aure ne baka so ka ƙara. Zan baka mamaki, zan yi maganin ka, mu zuba mu gani.
Dan Allah kar ki cutar da ni. Kada ki mun mugunta saboda na ƙi ƙara aure, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ban da burin ƙara mata, da ke kaɗai nake shirin ƙara rayuwata, dan Allah ki rabu da ni. Kar ki tirsasa ni na yi abin da bani da niyya.
Ba maganin cutarwa fa. Ni damuwa na kawai ka ƙara aure, in ka ƙi kuma za ka ga abin da zai biyo baya kawai shi ne.
Ni dai yanzu gobe ina so zan je Saminaka.
Kai kullum tafiye-tafiye, baka da aiki sai tafiye-tafiye. Ni har na gaji da ma addu'an Allah a dawo lafiya. Kullum kana kan hanya sai ka ce tayan mota.
To ke ma fa na ga a gidan nan kina iya tafiya ki kwana 4, 5 ba kya nan. Wani lokaci har sati kina yi ba kya gidan nan, ni kaɗai kike bari.
Amma ai ni ka sani in na je makarantar ba haka kawai nake zama ba. Muna karatun dare, muna na yamma, muna da rana, muna na safe, ba wanda ba ma yi, ai ka sani.
To shi wannan wani irin karatu ne da zaki je makaranta ki sati ki kwana 10 ba kya gidan mijinki? Wani irin karatu ake yi?
Sarai kai ma ka sani tunda ai kayi karatun kuma ka san abubuwan da ake yi.
Shikenan. Amma wallahi tafiya babu fashi, wallahi na je Saminaka. Assalamu alaikum. Wannan kuma waye ce?
Amarya na maka.
Ni na ce ki ƙara mun aure? Me yasa zaki mun haka? Ya zaki abu baki shawarce ni ba? Zaki mun aure ba tare da izini na ba?
Wannan da kake gani ƙawata ce. Yawwa, tun kafin in yi aure da kai nake tare da ita. Kuma wallahi a zahirin gaskiya ta fi ni son ka. To shi yasa ni kuma ba zan iya bar mata kai ba. Shi yasa na auro maka ita mu zauna tare da ni da kai da ita.
To ya kika yi da kuɗin sadaki?
A duk wannan fa kar ka damu, in dai sadaki ne na biya maka komai da komai, wannan dai amarya ce ta zama taka.
Yanzu wannan ɗin matata ce?
Yanzu dai ga ka ga ta, zan tafi zan bar ku ku fahimci juna. Ka gane?
Kin kyauta wa kanki, kin kyauta mun. Na gode. Assalamu alaiki ya tsaleliya zankaɗa ziya zillaziya sabuwar amarya a gare ni. Ya kamata ki buɗe fuskanki in ganki. A yanzu haka fa ke mallaki na ne. Babu wani abu da ya saura.
Haka yake maganar ka, ni mallakin ka, amma zan buɗe maka fiska na, amma da sharaɗi ɗaya, in ka yadda zaka min wani alƙawari.
Wani irin alƙawari ne? Ina jin ki.
Kowane irin alƙawari zaka iya mun?
Insha Allahu na ma yi an gama.
Wannan shine jarumi. Jarumi ne.
Ina so ka saki uwar gidanka a yau kuma a yanzu yanzu nan.
Ƙarya ne. In na sake ta Allah ya tsine mun. Ke kin ma isa? Tashi ki bar gidan nan. Tashi. Tashi.